هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, lokaci da muke karanta abin da ya sauƙaƙa na daga ayoyin Alƙur'ani mai girma tare da yin bayani gwargwadon hali. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka na Juma'a na Ƙofar Ƙaura, wanda aka fi sani da suna masallacin Kandahar. Barkanmu da sake saduwa a wannan wuni mai albarka, maraice na 5 kenan yau ko? 5 ga watan Ramadana na wannan shekara mai albarka ta 1434 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, inda aka assasa daular musulunci ta farko, wanda kafin rabin ƙarni ta mamaye dukkan ƙasashe masu ƙarfi na duniya. Hijira tabbatacciya, rubutacciya, wadda babu kokwanto a kanta. Barkanmu da sake saduwa a wannan tarihi wanda ya daidai da watan albashi yana kwana sha nawa kenan? 14 ga watan 7, miladiyar Annabi Isa alaihi salam ta 2013, idan tarihin ya inganta. Yan uwa, kamar yadda muka yi bayani, cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da darasinmu da yake bayani akan ƙissa ta tara, ƙissar Annabi Zakariya alaihi salam, wadda aka kawo ta gwame da ƙissa ta 10, ƙissar Nana Maryam. ‘Yan uwa, kamar yadda jiya muka yi bayani, mun ambaci Annabi Zakariya tare da abubuwan da suka shafi bayanin addu'ar shi, nuna kwaɗayin shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, lafuzan da ya amfani da su. Sai muka karanta farkon aya ta 90.
Amma yanzu ina son Alaramma ya sake karanta mana aya ta 89 ya ɗan wuce tabarrukan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا، رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Na'am.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Na'am. Allah ya ce ka ambaci Annabi Zakariya, kamar yadda muka bayani a jerin annabawan da ake bayani waɗanda suka yi kira zuwa ga addinin Allah, suka zama shugabanni na da'awa, aka jarrabe su, suka yi haƙuri, suka jarrabawa, kuma Allah ya musu sakayya. Shi kuma yayin da ya kiraye Ubangijin shi yana roƙon Allah, kada ka bar ni kaɗai ba tare da wanda zai gaje ni ba, ya gaji aikin da nake yi, in samu nutsuwa da kwanciyar hankali, idanuwa na su sanyaya ga ainihin wa anta khairul warisin, alhali mun Allah kai ne fiyayyen masu gado, fiyayyen wanda zai gaje kowa da komai. Ba za ka bar da awata tozarta ko da baka ban ɗan ba. Annabi Zakariya ya yi addu'a, sai Allah Maɗaukaki ya ce fastajabna, sai muka amsa mishi, muka amsa addu'ar shi. Wa wahabna lahu Yahya, muka ba shi ɗa. Allah ma da kanshi ya ambaci da suna Yahya. Wa aslahana lahu zawja, kuma muka gyara mashi matar shi, matsalar da take da ita ta kau. Wannan bayanin amsa addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan ɓangaren akan wannan da'awa ko addu'a ta Annabi Zakariya. Malam ya ce da Allah ya ce fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya, sai muka amsa mishi kuma muka bashi Yahya annabiyil karim, wannan Yahyan annabin nan mai girma, allazi lam yaj'al Allahu lahu min qabli sami, Allah bai sanya wa wani irin wannan suna kafin shi Annabi Yahya. Allah da kai ga sunan shi, an amsa addu'a kuma an yi abu na girmamawa, Allah da kai sunan shi Yahya. Akwai matsala don matar bayan tsufa, kamar yadda muka yi bayani, shekara 90 da wani abu, kuma bakararra ce, ba ta haihuwa, akwai matsala. To waye maganin matsala? Allah.
Allah ya ce wa aslahana lahu zawja, sai muka gyara mashi matar shi. Ai ba'da ma kanat aqira, bayan da da ta zama rarra juya ba ta haihuwa, la yasluhu lil wilada, wanda mahaifa ba ta iya ainihin wato inganta wajen haihuwa, ma'ana ba zai yi ta haihu ba saboda matsalar da ke ciki. Fa aslaha Allahu rahman hamli, sai Allah Maɗaukaki gyara mahaifar ya kau da matsalar don ainihin ta ɗauki ciki, ta ɗauki cikin kuma. Abdullahi bin Abbas da Mujahid da Sa'id bin Jubair suka tabbatar da wannan. Ai kanat akira la talidu, da ta kasance bakararra juya ta iya haihuwa, sai Allah ya kau da wannan kuma ta haihu. Ya samo hadisi daga Talha bin Amr an Ata ya ce a kana fi lisani hatul, akwai wata wato akwai tsayi a halshenta, shi ma matsala ne. Fa aslaha Allah, sai Allah Maɗaukaki ya gyara ta. Wata ruwaya aka ce ai kana fi khalqiha shay'un, akwai wani abu a cikin halittarta. Fa aslaha Allah, sai Allah ya gyara. Manufa dai shine ba ta iya haihuwa, Allah ya ainihin warkar da ita kuma ta ɗauki ciki ta haihu. Wannan martaba da matsayi da baiwa li ahaza li ajli nabiyihi Zakariya, saboda ainihin annabin shi annabi Zakariya, wato ainihin abin nan bawan shi a kuma annabin shi Zakariya alaihi salam. A nan akwai wani darasi bayan waɗancan manya-manyan darasin. Addu'a daga mutanen ƙwarai ana ainihin abin nan tabbatar da cewa karɓaɓɓa ce. Sannan kuma ashe zama da mutanen kirki yakan jawo ka samu alheri. Shine malam ya ce wa hadha min fawaidil jalis. Domin ita matar ba don zamanta tare da shi annabi Zakariya ba da ya yi wannan addu'ar, wannan alherin ya da ba ta samu wannan alherin ba. Saboda haka wani babban darasi, in kana zama da mutanen banza sharri ya shafe ka. Idan kana zama da mutanen kirki, da yardar Allah alkhairi zai same ka. Wannan ma wani darasi ne. Saboda haka kowa ya nemi majalisi na ƙwarai, ba majalisan 'yan iska ba. Duk wani majalisi da ake gulma, ake annamimanci, ake cin naman mutane, yi ƙoƙari ka ƙaurace mishi in ba za ka iya yin wa'azi a bari ba. Don Allah subhanahu wa ta'ala ba za ka rasa abin idantu da shi ba. Da haka ne muke ga matasa waɗanda su ne umma, sun sani cikin unguwannin biranenmu akwai majalisu majalisu ciki har da na 'yan ƙwaya wi da majalisu irin na 'yan da sauransu. To ku kuma ku zauna haka, ai sai ku kakkafa su majalisu na ilimi, majalisu na da'awa, na wa'azi, domin maida wato akala wajen can lalatattun ta hanyar ainihin salo wanda ya dace da matasa da mata a garuruwa da makaransu. Saboda su waɗannan rundunoni, to kuma ba za ku yi ƙoƙari ku zama rundunoni Allah ba. Idan an kafa majalisun tabbatar da shaidanci, don Allah ku kafa majalisu na kirki na mutanen Allah don ku yi majalisun shaidan da shaidanci ba, na tabbata zauna.
Ku yi wa kanku da kanku faɗa, kuma ku kakkafa ire-iren waɗannan majalisu, gayyato manyan malamai da matasa ɗaliban ilimi. To alherin da za a ɗan ƙanƙani ba ne, ban sani ba, mun sha kira akan wannan, amma ni da abin da na sani, mutane har ɗaliban kan da har da an yi kira akan aikin alheri suke su aikata shi. Haka ne ko ba haka ba ne? To ni ban sani ba, kun yi irin wannan ko ba ku yi ba? Eh? Kun yi ko ba ku yi ba? Yana gwada ba a yi ba kenan. To ni zan fi so tun da aka yi shiru a ce za Allah za a yi ko ba za a yi ba? Za ku yi? To muna sauraron rahoto. Wannan kenan. Wal fa'idar abokin ko abokin tafiya ko abokin karatu na ƙwarai a cikin aji, in za ka zauna samun mutumin kirki kusa da shi. An gane ko? Ko ba komai mutum shi mutumin kirki ne, Allah zai fahimtar da shi, ya ɗan rinka ƙara. Ba ni manta da wani ɗariƙa ne a aji, muna AT, ga kujera ta ga tashi, aka zo jarrabawa idan shi yana kan faifa. Idan na yi haka sai ya sa hannu sai ya janye, sanya hannu ya kama hannu na ya janye, yana nan yana sata. Wataƙila ma yana jin maganar da nake wani. So ko a cikin aji ne zauna da komai ga wallahi ƙoƙari ka ga ina mutumin ƙwarai mai alamar kirki tare da shi, domin cikin yardar Allah subhanahu alherin ka ya alherin shi ya ma inda kirkin ne alherin naka ya shafe shi. Ina fata an fahimta. Annahu mubarikun ala qarine, mutumin kirki, abokin tafiya ko abokin zama ko abokin zaman majalisi ko makwabci. An ce ku nemi ainihin yana ɗaya daga cikin abin da annabi yana daga cikin sa'ada ka samu makwabci na ƙwarai. Saboda haka ko gida za ka saya ka lura da makwabta, iyalanka suna cikin matsala, ‘ya'ya suna cikin matsala, suna cikin matsala, kai hatta ainihin ka da sauran duk suna cikin matsala in ba kai sa'an makwabcin kirki. Saboda haka da annabi ya ce arba'un min sa'ada, su akwai makwabci na ƙwarai. Da ya ce kuma shikawa, ya ce daga cikinsu akwai mummunan makwabci. Ina fata an fahimta. Kun san musulunci addini ne wanda yana ƙoƙarin tattalarwa alheri a ko'ina, a kowane lokaci. Allah ka sa mu dace. Ainihin abin nan annabi Yahaya ba da sakamakon addu'a ya haɗa tsakanin waɗannan bayin Allah guda biyu, annabi Zakariya da ainihin abin nan mata. Walamma zakara anbiya, yayin da Allah subhanahu ya ambaci waɗannan annabawa da irin da waɗannan mursalai tun da farko da muka faro har zuwa nan, ya ambaci kowa a shi shi kaɗai da irin jarrabawar shi, da irin dauriyar shi, da irin walamma zakara anbiya, yayin da Allah subhanahu ya ambaci waɗannan annabawa da irin da waɗannan mursalai tun da farko da muka faro har zuwa nan, ya ambaci kowa a shi shi kaɗai da irin jarrabawar shi, da irin dauriyar shi, da irin sakamakon maɗaukaki ya yi mashi.
Alaihin umuma, sai yayyabo akan ya haɗa su. Faƙala, sai Allah maɗaukake ce me alarma, innahum kanu.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na'am. Yace innahum, lannan manzanni, waɗannan annabawa da aka ambata baya, kamar Annabi Zakariya da sauran annabawan, da shi da matan shi da ɗan nashi annabi ya sai ya haɗa su, ya ce dukkansu sun kasance yusari'una fil khairati, suna yin gaggawa a wajen ayyukan alkhairi, suna yin me gaggawa wajen aikata ayyuka na alkhairi. Alheri ne to fa ba su yin ainihin wato ƙasa. To haka kuma ɗabi'ar mutanen kirki take. Duk abin da ya tabbata alkhairi ne, zaka suna gaggawa, rige-rige, suna competition wajen yin shi, mazansu da matansu, ainihin wan har da yaransu ƙanana, zaka suna yin gaggawa wajen aikata ayyuka. Shine Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil ay yubadiruna ilaiha wa yaf'aluna awqatiha al-fadila, suna zuwa ga aikata ayyukan alkhairi, kuma suna ayyukan alkhairin a lokutan da suka fi ainihin fi cancanta a aikata. Muke ta ƙarfafa gwiwar ku wajen ayyukan alheri ta mai albarka, domin yana daga cikin wata Allah ya keɓe, ya fifita, ya ɗaukaka, ainihin abin nan bunƙasa ainihin alheri, sakamako, daraja, ni'ima da ake samu fiye da sauran watanni. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana a cikin hadisi cewa yana ainihin wato ya zage damtse, ya ainihin kaimi, ba ma wannan ba, da ta kai ga Annabi yana ta da mutanen gidan shi, maza da mata da manya da yara, a cikin alheri, a tashi a nemi alheri. Za ka muke faɗi, wanda ya yi sakaci a cikin wannan wata, watan bai zama muloniya wajen ai ko wajen lada ba, bai zama ya samu cikin waɗanda aka ‘yanta daga wuta zuwa aljanna ba, bai dace da daren Lailatul Qadari ba, yayi asara. Ga dama kun samu, kuma ga ba ɓoye ba, aka ce a cikin watan Ramadan, kuma aka bayyana falalar shi khairun min alf ibada cikin dara har 1000. Shekara nawa kenan? Shekara 83 a dare ɗaya. In ka dace za ka samu sakamakon ibada dare ɗaiɗai har na shekara 83. Amma ka kwanta ka yi bacci don Allah, ka ce ka gaji, kai ko rashin lafiya, wato in ba ainihin wadda hankalinka ya rabu da kai ba, wallahi ba za ka yadda kai asarar raya wannan dare mai albarka, sai dai in ba yadda za ka. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, goma ƙarshe a ainihin abin nan, a shekarar ƙarshe ma da ya yi 20 gaba ɗaya a masallaci ya yi ta yana itikafi. Matayen shi, wannan ta zo masallaci, wannan ta zo masallaci, wannan ta itikafi. Saboda me? Saboda kwaɗayin alkhairi. Kun ga ko Annabi Muhammadu in har zai yi haka, to mu me ya kamata me? Shi Annabi Muhammadu shine wanda Allah me Allah ya ce inna fatahna laka fatahan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Na'am.
ما تقدم من ذنبك وما تأخر عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Wa ya hade ka. Sai ya ce
وينصرك الله نصرا عزيزا.
To annabi fa a rayuwar shi Allah ya faɗa mishi wannan. Inna fatahna laka fatahan mubina, mun ba buɗi nasara gare ka, nasara buɗi bayyanan ne. Sai ce ya laka Allah, don Allah Maɗaukaki ya gafarta maka ma dama min zambika, abin da ya gabata wanda duk kai ka Allah ya gafarta maka. Wa maka, da abin da ya ainihin kirta ma bai yi ba ga misali bisa ga kaddarawa da zai yi, duk an gafarta musu. Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma cika ni'imar shi shi Allah alayka akan kai ya Muhammad, wa yansuraka Allahu nasran aziza, kuma ya taimaka taimako, ya baka nasara ba da nasara mabuwayiya, taimako mabuwayi. Amma shine yake irin wannan a cikin wannan wata mai albarka, hana idan shi bacci, ƙafafun kumbura. Akwai lokacin da ya zo a cikin sallah guda ɗaya, Bakara tun daga farko ya daga Bakara sai wace sura? Ali Imran, daga farko ya kai ƙarshe, ya shiga raka Nisa'i daga farko ya kai ƙarshe, duk ɗaya ya kama Ma'ida ya kai ƙarshe. Don Allah ko ita Bakarar ka za ka iya? Amma fa duk an gafarta. Hasai na Aisha ta ce, kai da Allah ya ce gafarta maka, za ka yi riƙa irin wannan wahala ya Rasulallah? Ya ce, wala akuna abdan shakura. Shi kenan kuma dan Allah ya gafarta mini ba zan zama bawa mai godiya ba? Saboda shine fiyayyen wanda ya san aya, ya san ma'anar ayar da ke cewa la in shakartum la azidan wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ka ba mu iko, Allah ka ba mu godiya. Suna aikata ayyukan alkhairi a lokacin da ya kamata, kuma suna cika ayyukan bisa fuskar da ta dace ta yi su yi. Allazi yanbaghi wala yatrukuna fadilatan yaqduna alaiha, bisa fuskar da ya dace ba su banin wata falala ko da yar kankanwa ce wata ke da ikon yi, face sun yi. Illa azul fursa fiha, face sun yi amfani da chance, sun sami wannan alheri, sun samu wannan. To ku duba mu abin da muke don Allah. Allah ka taimake mu. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba. Lallai su da aka yi musu wannan falalar da Allah ya ɗaukaka, yana ɗaukaka darajarsu, yana nuna matsayinsu, yana girmama su, ana karanta tarihinsu. Duk yayin da aka ambaci Zakariya a ce alaihi salam, Yahya a ce alaihi salam, Musa a ce alaihi salam, Ibrahim da sauransu. Bayan aikata ayyukan alkhairi na ɗaya, ku lura da wannan, wa yad'una, kuma suna yin addu'a, ba su barin addu'a. Saboda me? Saboda sun san addu'a'u mukhul ibada, addu'a ita ce ɓargon ibada, addu'a ibada ce. Sannan duk wani alheri da ake samu zaka kaiwa gare shi da yardar Allah ta hanyar addu'a, amma ka yi foundation, ka yi foundation da me? Da kyawawan ayyuka. Da haka da ya ce yusari'una fil khairati, aikata alheri ko da haka yi sadaka, yi salloli, yi azumi, yi taimako, duk abu na alheri da ka yi addu'a ta samu tsani sai ta wuce kawai cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala, sai kawai ka zama cikin waɗanda in sun yi addu'a ke amsa. Idan sun yi addu'a suna roƙonmu, suna kiranmu ragaban, a cikin halin kwaɗayin samun rahamar wa rahaba, da kuma cikin tsoro idan ya taso musu, da kuma tsoron da suke ji na azabar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ai suna addu'o'i raghaban fi rahmatina, don kwaɗayi wajen samun rahamar mu, wa rahaba, da kuma tsoro wajen ainihin samun azaba daga gare mu. Na'am, yas'aluna al-umur al-marghub fiha, suna tambayar mu, suna roƙon mu al'amura waɗanda ainihin wato ake kwaɗayi a cikinsu, suke kwaɗayin samu, suna roƙon mu, in ji Allah, na daga maslahohi na duniya da lahira baki ɗaya. Kuma ya ta'awwazuna bina min al'umurin marhub minha, suna neman tsari daga wurinmu daga al'amura waɗanda suke tsoronsu, min madarar daraini, na daga abubuwa masu cutarwa na gidan duniya da lahira. Wahum ragibun rahibun la ghafilun, suna cikin masu kwaɗayi, masu tsoro a lokaci guda, khawfan wa tama'a, ba su shantakewa su ce ai Allah subhanahu wataala mai rahama ne, aljanna za mu tafi, ta abin da suka dama. Kuma ba su ainihin abin nan wuce gona da iri, su manta da rahamar Allah subhanahu wataala, su ɗauka kullum Allah mai azaba ne, kaza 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 da sauransu. Wa kanu lana khashi'in, Allah maɗaukaki ya ce sun kasance khashi'in, masu kaskantar da kai, mutawadi'ina fi ibadatihim, masu kaskantar da kai a cikin ibadarsu. Na'am, mutazallilin, mutadarri'in, suna masu kaskantar da kai don neman samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa? Wa hadhalika mali ma'arifatihim bi rabbihim, wannan saboda cikar sanin su da Ubangiji. Sun san Allah, sun san wane ne Allah, sun san ainihin yardar Allah da irin rahamar da ke biyo bayan yardar Allah, sun san fushin Allah da irin bala'in da ke biyo fushi na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ne wato ainihin Ibn Abi Talha ya samu hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce ma'anar khashi'in ay musaddiqina bima anzalallah, suna masu gaskata abin da Allah ya saukar. Mujahid ya ce ai mu'minina haqqa, suna masu imani, tabbataccen ainihin imani na gaskiya. Abul Aliya ya ce ai khaifin, suna masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Abu Sinan ya ce al-khushu'u huwa al-khawfu lazim lil qalbi, abin da ake nufi da khushu'i shine tsoron da yake lazamtar zuciya, bai rabuwa da zuciya. Don haka mai irin wannan zuciyar ba za ka iske shi yana saban Allah ba, saboda kullun zuciyar shi tana ainihin abin nan hangen Allah subhanahu wa ta'ala, tunanin Allah subhanahu wa ta'ala, tsoron Allah subhanahu ta kwaɗayi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. La yufariquhu abadan, har abada tsoron bai rabuwa da ita zuciya ɗin. Don haka ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin alkhashi'in, waɗanda suke bautar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bainal khawfi war raja, waɗanda suke masu ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci Abubakar Siddiq, kamar yadda Abdullahi ibn Hakim ya ce, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya tashi yana huɗuba, ya ce amma ba'ad, bayan haka. Kun san amma ba'ad yana ɗaya daga cikin kalmomi na sunna waɗanda aka koya daga annabi. Don haka har gobe da kaji mutum ya tashi yana innal hamdalillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu, da ya kai abin da ya ce amma ba'ad, to fara sanya mishi alama, lalle ga alama wannan ahli sunna ne. Saboda shi ahli sunna yawanci irin kakale kakalen nan ma, ai wani larabci, ai wani kaza kaza, yana jin nauyi ya bar hakikanin lafazin mukaddama da aka samo daga annabi wadda ta tabbata. Kamar yadda za ku gani yawanci rubutu, in ka ga littafi an fara buɗe shi da irin wannan inna alhamdulillah, Aka tafi har ainihin ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida, zuwa ƙarshe ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. To ka fara sa alamar wannan littafi na Ahlus sunna ne in Allah ya so ya yi, domin yan bid'a ba ruwansu da wannan. Kamar ka ji mutum da ya zo yana maganar zikiri, yana maganar la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To kuna jin yan bid'a suna irin wannan? Su in suka tashi sai su ce zikiri, an ce zikiri su ba ruwansu. In ka zo kana ha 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 ha, sai a ce kai wannan yayi nisa, zikiri ne, a a a hu a hu, sai a ce wani irin zikiri ne na musamman da sauran. Alhali zikiri a wurin mutanen Allah lallai ya zama jumla ce ismiya ko jumla fi'ili. Saboda haka ahli suna zai maka maganar zikiri, yana maka maganar irin zikirorin da aka samu daga Annabi Muhammad tun daga shugabansu. Kun san shugaban zikirori? Wanne ne shugaban zikirori? Annabi mai tsira da aminci ya ce khairu du'a du'a yawmil Arfa, mafificiyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Ya ce amma wa afdalu ma qultu ana, mafificin abin da ni na faɗi ni wannabiyuna da annabawan da suka zo min kabli kafin ni, menene? La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa al-hayyu la yamutu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Gashi nan dai zikirin zuwa kenan. Ahlus sunna in zai ci abinci zikiri bismillah. Ahlus sunna in zai fito daga ainihin abin nan ɗaki zikiri bismillah tawakkaltu ala Allah. Ya addu'a take ma ta fitowa daga ɗaki? Da Allah ku tuna mini. Tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa. In zai hau abin hawa bismillah wa qala rkabu fiha bismillah majriha wa mursaha. In zai sauka alhamdulillah. In zai yi gangara astaghfirullah. Zai shiga masallaci a'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim Bismillahir rahmanir rahim allahumma iftah li. In ya zo fita fa allahumma iftah li abwa. In zai shiga gida fa bismillah walaji bismillah kharajna. In zai zauna fa, in zai sha ruwa, in yayi hamma, in yayi ach, ya ce me? Duk abin da zai fara bismillah. Saboda me? Saboda ya samu ainihin wato koyarwa daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun lura duk ire-iren waɗannan, hatta istighfari, astaghfirullah, wannan kun gan kace astaghfirullah, ai kai ne kai istighfari, haka ne ko ba haka ba ne? Astaghfirullah wa atubu ilai, kai istighfari, haka ne ko ba haka ba ne? Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, ai istighfari ne ko? To akwai kuma shugaban istighfari, in ban da gurin ahli suna ba ku jin shi. Wanne ne zai shugaban istighfarori duka gaba ɗaya? Wanda annabi ya ce in ka faɗi da safe ka mutu a wannan abin nan wurin ka zama, in dai musulmi ne kai, aljanna. Ka faɗi da maraice sai ka mutu a wannan abin nan dare, in dai kai musulmi ne ka karanta wannan ka zama ɗan aljanna. Saboda haka wuridojin yan bid'a ba ku samun irin wannan istighfarin, amma wuridin sunna wanda aka samu daga annabi, azkar na safiya da azkar na maraice, akwai irin wannan istighfari din. Wanne ne shi? Eh? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abuduka. Kaga wani yaro can dan kankani amma ya wuce shi har ma ya gama. Ku ce Allahu akbar. Sun astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Ai haka Muke da alamu. Ko ba haka ba? To ba mu ce ba ya da kyau ba, wannan istighfari ne mai kyau sahihi, saboda mu adalci muke. Ina fata an fahimta. Wa yad'unana raghaban wa rahaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna roƙonmu a cikin ainihin halin kwaɗayin samun rahamarmu da tsoron azabar. ‘Yan uwa musulmi, Abubakar Siddiq ya tashi ya ce, amma ba, ai ba kuma ta ba ko? Eh? Ya ce, fa inni usikum bi taqwallah. Lallai ni ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah. Dama wannan ita ce fiyayyar wasiya, fiyayyen guziri, inna khairaz zadi taqwa. Da haka da yawa zaka iske cikin maganganun annan usikum bi taqwallahi azza wa jalla. Haka ne ko? Yara ƴan ƙanana a ainihin abin nan islamiyya ma sun karanta wannan, usikum bi taqwallahi azza wa jalla was sam'i wat ta'a. Yaya ne ma abin nan din yake? Daman tun islamiyya muka haddace. Wa tuthnu alaihi bima huwa ahl, kuma ku yi yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da irin yaban da yake shi ya cancance shi, ya dace da shi. Kuma ku gwama tsakanin ragaba da rahaba a yayin da kuke addu'o'inku, ku haɗa tsakanin kwaɗayi na samun rahamar Allah da tsoron azabar Allah. Saboda haka ko usulubin addu'a ne na mumini, Allah ka ba mu kaza, Allah ka ba mu, Allah kada kai mana kaza, Allah kada kai mana kaza, muna son kaza ya Allah, muna tsoron kaza ya Allah. Ragaban wa rahaba. Ina fata an fahimta. Kuma ya ce ku ainihin haɗa a wajen addu'ar na cewa a wajen addu'a. Kada ka ce na yi, na yi, na gaji, har yanzu Allah bai amsa. Kun za akwai masu waɗin wannan. Mutum ma wai sai ya bari, wai shi ya gaji. Ba a yin wannan. Kana addu'a kana mu'mini, Allah ya ce ud'uni astajib lakum. Ka san cewa Allah ba zai faɗi ƙarya ba? Yi ƙoƙari kawai ka gano ina sharruɗa, ina lattuba, ina waɗanda suka shafi addu'a, ka cika. Allah bai saba alƙawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Shine ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Yace fa inna Allah azza wa jalla athna ala Zakariya. Abubakar Siddiq ya ce haƙiƙa Allah mabuwayi mai girma yayi yabo ga Annabi Zakariya wa ahla baiti, da mutanen gidan shi, shi Annabi Zakariya. Wa qala, ya ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Allah ma sake karanta mana wannan aya. Na'am.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Na'am. Saboda haka abin nema daga wurinmu, abin koyi a cikin wannan kissa, mu zama mutanen ƙwarai. Wajibi da na mustahabi. Mu kasance masu nuna kwaɗayinmu a wurin Allah subhanahu wa samun rahamar shi ta duniya da lahira, mu kuma kasance masu tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya da lahira. Sannan uwa uba, idan har bawan Allah mai shekara 100 da wani abu yana aure da matar shi baiwar Allah shekara 90 da wani abu, kuma ga ta bakararra, za su yi addu'a Allah ya amsa. Ashe wannan darasi ne a wurin ka kai wanda kake koyi da shugaban manzanni Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada ka zama mai yanke ƙauna, mai ɗebe tsammanin samun rahamar Allah. Duk abin da kake so na alheri, duk abin da kake ƙi na sharri, ka ainihin wato lazamci ƙofar Allah subhanahu wa ta'ala, ka ci gaba da ƙwanƙwasawa, ƙwanƙwasawa a wajen ayyukan alheri, sadaka, taimako, sallah, azumi da sauran ire-irensu. Ka riƙa daga hannu kana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala.
A nan nake so in sake maimaita mana, ba sai ka je sayan addu'a ba. Kuma akwai wasu mutane waɗanda suka zauna su dindin su kullum suna riƙe da carbi, wai jira suke ka zo da buƙata ka biya kuɗi, har tsada ake yi, har tsada ake yi a yi maka. In ka tafi Saudiya akwai masu yin abin nan ɗawafi da sauka da addu'o'i a aje. In ka zo, yawa, har da umra. In ka zo a ce to muna da umra guda 100 kaza an yi su an aje, in kana so to nawa za ka biya? Sai ka ce tatsuniya, amma ai kai alaramma ka san ba ƙarya ba ne ko? Saboda duk waɗanda suke zuwa sun akwai majalisi majalisi yana nan na ire-iren waɗannan mutane. Umra, muna da umra kaza, muna da sauka kaza, muna da kaza kaza kaza, wai ka zo ka saya abin nan. Wane ne ya faɗi? A ina aka samu wannan? Wannan ya saba wa shari'a, sabo ne, ba wai kawai ainihin abin nan bid'a. Amma kamar yadda muka faɗi, matuƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wa Umar bin Khattab a lokacin da zai tafi aikin haji, ya naɗa shi amirul mu'minin, ya ce la tansana fi du'aika ya Umar, ya Umar, kada ka manta mu a wajen, ba laifi ba ne in ce Allah ma kada a manta mu da Allah a wajen addu'a. Amma fa ba wai in biya kuɗi in ce ga kuɗin addu'a ba. Kun san wasu abun ma da suke cewa ke kuɗin addu'a. Saboda haka malamai suka zama da kaga malami ya je ainihin rumfar kasuwar mutum sai a ce to ga malaman nan ya zo neman na addu'a, ga su nan kaza kaza. Ga mutum ya riƙe carbi yana ta abin nan, yana surutu, yana jan carbi, yana ko harshen nashi guda nawa ne, ko zuciyar tashi guda nawa ne, oho. Waɗanda suke tozartar da ilimi, suke tozartar da aikin da'awa, wanda da an gansu shi kenan an ga ga 'yan maulana. Alhali da za su kama kasuwanci, akwai sirri a cikin Alkur'ani da hadisan Annabi wanda zai albarkaci wannan kasuwancin fiye da wanda shi ba malamin ba ne. Ko babu? Na ce ko babu? Akwai wata bara tana na wata samun kuɗi daga ainihin tafsiri, amma sai mun zo kai tukuna. Sai mun zo kai yaya za a yi ka samu kuɗi. Amma bari in faɗi muku wani aiki da cikin wani hadisi guda, ku je, ba cewa zan yi gwadawa ba don ni ba ni shakku a kai. Wanda yake so Allah subhanahu wa ta'ala ya jinkirta mishi a wajen ajalin shi, ɗaya kenan ko, ya yalwata mashi a wajen ainihin wato arzikin shi. Wani yaro nake so wanda bai kai shekara 10 ba ya cika mini in ba shi kyauta. Me zai yi yaro? Amma da sharaɗi wanda bai kai shekara 10 ba. A kai ka wuce shekara 10. Kuma da sharaɗi kada a faɗa wa kowa, ina gani. Jama'a ku zama shaida, kada a faɗa wa kowa. Yaro wanda bai kai shekara 10 ba nake son ya cika, wanda yake son Allah ya jinkirta mishi a wajen ajalin shi. Na yake? Zo nan yaro, da sharaɗi ba faɗi maka aka yi ba ko? To matso matso. Kuma a yalwata mishi wajen arzikin shi. Sai Annabi mai tsira da aminci ya ce me yaro? Falyasil rahimahu. Me kenan da Hausa? Ka dai haddace hadisin ko? To ya haddace hadisi amma bai san ma'anar shi ba. Yana da rabin kyauta. Falyasil rahimahu, ya sadar da zumuncin shi. Saboda haka wallahi sun matallahi, sadar da zumunci yana cikin abin da yake sa mutum ya samu arziki mai yalwa mai kuma albarka. Kun gane ko ba ku gane ba? Ɗaya kenan. A tabbas haka yake. Gobe ka fara ka gani. Yaro, kaga kyautar ka. Kaga ɗaya go, biyu, uku, huɗu, biyar. Da ya cika gaba ɗaya yana da 5,000.
To ina fata an fahimta. Yanzu za mu ajiye saura sai in karatu ya biyo ta kai tukunna sai mu yi abin nan in Allah ya so ya yi. To sai alarama mu shiga kissa ta 10. Na'am.
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا.
Na'am.
فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallati ahsanat farjaha, da wannan wadda ta kare, ta katange, ta tsare, ta kiyaye farjinta, ba wai ga haramun ba kawai, har ga halaliya din. Fa nafakhna fiha min ruhina. Allah ya ce sai muka busa a cikinta daga ruhinmu, muka busa wani abu daga ruhinmu a cikinta. Waja'alnaha, muka sanya ta ita wannan matar, ba mu ambaci sunanta ba tukuna, wabnaha, da ɗanta shi ma ba mu ambaci sunan shi ba, suka zama ayatan lil alamin, aya ce lil alamin ga talikai baki ɗaya. Wannan yana da buƙatar alaramma ka koma da mu suratu tahrim don mu gane wace ce ita da nassin alƙur'ani mai girma.
مريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا. فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
To kun ga can sai aka ce wallati ahsanat farjaha, am sharhi fassara kenan da Maryam ɗin nan diyar Imrana, wace allati ahsanat farjaha, wadda ta kare, ta tsare, ta katange farjinta, ko aure ba ta yi ba, ballantana ta yi fasikanci. Allah ya ce fa nafakhna fihi min ruhina. A can aka ce fa nafakhna fiha min ruhina, nan aka ce fa nafakhna fihi min ruhina. Malam ya ce ai nafakhna ruha fi Isa fi batniha, da ya ce fihi, muka hura ainihin wani abu ta wasiɗar mala'ika Jibrilu alaihi salam a cikin ainihin Annabi Isa alaihi salam da yake cikin cikinta. A'a, to ai akwai abin da tambaya kenan. Amma malam ya ce a'a. Abu na farko dai da ya kamata mu fahimta shine Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa ƙissar na Maryam da ɗanta Isa tare da ƙissar Annabi Zakariya a can baya, saboda akwai darasi abin lura wanda ya haɗa ɓangarorin guda biyu. Ya ce ƙissar Zakariya da ɗan shi Yahaya alaihi salam, dukkan su annabawan Allah ne. Ya fara ambatan ƙissar Annabi Zakariya, mun gama da ita, sai ya bibiye ta da ƙissar na Maryam. Saboda me? Domin ƙissar Annabi Zakariya tauti'a ne, shimfiɗa ne, share fage ne ga ainihin wato ƙissar wannan ainihin abin nan bawan Allah Annabi Isa alaihi salam. Wacce ce ƙissar Annabi Zakariya? Ƙissar ijadu waladin, samar da ɗa min shekhin kabirin, daga tsoho mai yawa mai girman shekaru, wanda shekarunsa sun yi yawa ƙwarai da gaske. Na faɗi muku can baya wani malami yana cewa wajen shekara 100 da wani abu. Haka ne ko? Tsoho mai yawan shekaru, wamra'a ajus, da kuma mace wadda ita bayan cewa tsohuwar ce ma kuma aqir.
Domin annabi da kanshi, Allah Maɗaukaki da kanshi ya ce, annabi ya ce, wa kana timra'ati akhira, matata ta kasance bakararra ce, ba ta haihuwa, lam takun talid fi hali shababiha, tun tana ainihin wato lokacin yarintarta, tana matashiya, ba ta taɓa haihuwa ba. Aka samar da ɗa tsakaninsu. To sai ya zo da ainihin ƙissan na Maryam. Wannan ƙissar tana na Maryam, wahiya a'ajabu, ita tafi ban mamaki, domin ita ta zama ijadu waladin, samar da ɗa ne min untha bila zakar, daga mace ba tare da namiji ba. Wani abun mamaki, wani me abun mamaki, mace ta haihu babu ainihin namiji. Wannan abun mamaki ne ko ba abun mamaki ba ne? Wannan bayani ya zo a shimfiɗe da yawa a cikin Suratu Ali Imran, alarma in ba za ka manta ba. Idan ka koma cikin Suratu Maryam, to nan ma an kawo kusan da waɗannan kissosin ne ma aka buɗe ta. To a nan sai Allah ya sake kawo ƙissar Annabi Zakariya, ya bibiye ta da ƙissar na Maryam, ya ambaci wallati ahsanat farjaha, saboda akwai bayanai da suka gabata na ƙarya a cikin Attaura waɗanda aka shirya aka ƙaga na sharri da ƙage ga Maryam. Akwai kuma bayanai da suka fito daga bakin Yahudawa na ƙage da sharri, sai Allah ya wanke ta, ya ce wallati ahsanat farjaha, da wannan baiwar Allah da ainihin ta tsarkake, ta kare, ta tsare farjinta, ita ce Maryam alaiha salam, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya bayyana a cikin ayar da Alarma ya karanta, ya ce wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Alarma sake karanta mana wannan aya. Na'am.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا.
Na'am.
فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين.
من القانتين. Saboda lokaci yayi, za mu zo mu yi bayani in Allah ya so ya yarda akan ƙissar na Maryam da darussa abin koyi. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da muka faɗi daidai ya ba mu lada, waɗanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. ‘Yan uwa musulmi, ina so in ƙara tunatar da mu, mu ci gaba da ayyukan alkhairi, kuma waɗanda suke yin ayyukan alkhairi mu ci gaba da sa su addu'a, Allah ya musu sakayya, kuma Allah ya yawaita mana irinsu. Batun asusu na marayu, wato ba mu ce a dakata wai sai rana ko goman ƙarshe ba, a'a, ai mun ce an buɗe. Saboda haka duk wanda ke shirye da ya taimaka a wannan asusu, to bismillah, watakila in ka ba da yanzu sai Allah ya sake baka, ya ainihin abin nan ruɓanya maka yadda kafin lokacin ma za ka sake ba da fiye da yadda ka ba da ɗin. Saboda haka muna ainihin abin nan fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace, ya yi mana jagora. Na'am. اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.